Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Gwamnatin tarayya ta tura kayan agajin gaggawa zuwa jihar Taraba sakamakon ambaliyar ruwa da aka samu wacce ta mamaye gidaje da makarantu da asibitoci da wuraren ibada da kuma kasuwancin jama'a. Ministar Jin Kai Sadiya Umar Faruk ta ba da umarnin gabatar da kayan agajin bayan da ruwan saman da aka shata ta a Asabar da ta gabata wanda ya haifar da ambaliya. Sadiya Umar Faruk ta buƙaci hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA da ta kai kayan agajin da suka hada da katifu da zannuwan gado da kayan abinci a matsayin matakin farko kafin tantance ta'adin da ambaliyar ta haifar. Sanarwar da mai magana da yawun ministar Nneka Nkem Enebeze ta raba manema labarai ta ce akalla gidaje 300 da suka hada da wuraren ibada da makarantu da kuma motoci ambaliyar ta shafa. Ministar ta bayyana alhinin gwamnatin tarayya dangane da ibtila'in ga al'ummar jihar ta Taraba a yayin da jami'anta ke tantance adadin ta'adin da aka samu. Nan kuma tsohon shugaban hukumar zaɓen Najeriya INEC Farfesa Attahiru Jega ya nemi majalisar dattawan ƙasar nan da kada ta amince da Lauretta Onochie a matsayin shugaba a hukumar ta INEC. Shugaba Buhari ne ya mika sunanta a cikin jerin waɗanda yake son a tantance su a ranar Alhamis. Wata majiya ta shaidawa jaridar Daily Trust cewa za a fitar da sakamakon tantancewar ne a ranar Talata mai zuwa. Sanya sunan Onochie da aka yi ya janyo cece-kuce daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, 'yan majalisa daga jam'iyyar adawa, har ma wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyya mai mulki ta APC. Wasu na takaddama ne akan cewa ta karkata sosai ga wani ɓangare, don haka bai kamata ta zama kwamishina a cibiyoyin gwamnati kamar wato irin su hukumar zaɓe ba. Buhari ya ƙi ya cire sunanta daga cikin waɗanda za su taimaka masa duk da cewa yana fuskantar matsin lamba. Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara ya nemi afuwa tare da janye kalamansa game da kalaman da ya game da Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. A cikin wani sauti karo na biyu da ya aike manema labarai a ranar Lahadi, malamin ya ce yana fatan haka ya zama silar gafara da rahama da jin kai a gare shi. Waɗannan maganganu da suka fito daga bakina suka jawo cece kuce game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na janye su, na kuma janye su. Hakan dai na zuwa ne 'yan awanni bayan da sautin farko da ya fitar a ranar Lahadin yana neman afuwar waɗanda suka fahimci cewa shi ne ya ƙirƙiri kalaman ɓatancin ga Annabi da ake zarginsa da yi. A cikin saƙon na farko ya ce idan har waɗannan kalamai daga ni suke, ƙirƙirar na yi, babu su a littattafai, to lalle ya isa babban laifi da ya wajaba a gare ni na gaggauta tuba. Rahotanni dai na cewa sun bayyana cewa shehin malamin ya nemi afuwa ce bayan da wasu daga cikin ɗalibansa suka nemi ya yi hakan.
'Yan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya, gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cece-kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su, tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin ƙai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙara wa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin maƙami a duniya da lahira.
To dangane da wannan batu, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gayyaci Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara da ya bayyana a gabanta a ranar Litinin 12 ga watan Yuli domin amsa wasu tambayoyi akan ƙararsa da wani malamin ya kai. Hakan da yana zuwa ne kwanaki biyu bayan kammala muƙabala tsakanin Sheikh Abdul-Jabbar da wasu malaman Kano. Sai dai kakakin 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce gayyatar da suka yi wa Malam Abdul-Jabbar Nasiru Kabara ba ta da alaƙa da muƙabalar da aka yi da shi ko kalaman da malaman jihar suke zarginsa da yi. Wannan gayyata ba ta da alaƙa da wannan zama da aka yi.
Dama tun kafin a yi wannan zama akwai waɗanda suka shigar da ƙorafe-ƙorafe a kansa, kuma an fara bincikawa ne, a cewar Kiyawa. DSP Kiyawa ya ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike. Yanzu kuma sai jihar Kaduna, inda 'yan bindiga suka sace sarkin Kajuru Alhaji Alhassan Adamu da wasu mutane 13 a fadarsa da safiyar Lahadin nan. Rahotanni sun ce an yi awon gaba da sarkin ne da wani basarake Alhaji Abubakar Kajuru, wato Sallaman Kajuru, da jikokinsa. Wata majiya ta ce 'yan bindigar sun kai samami a fadar sarkin ne da asubahin ranar Lahadi, kuma suka ci karensu babu babbaka har suka ɗauke sarkin da mutane 13 daga cikin iyalansa. Ana fargabar abin da ka iya samun sarkin mai shekaru 85 duba da tsufa da ke da nasaba da yawan shekarunsa, inda ake ganin ba zai iya jure takawa a ƙasa ba. Wata majiya ta daban ta tabbatar da cewa a ranar Juma'a sarkin ya kira wani taron gaggawa na tsaro akan labarin shirin sace shi. Zuwa yanzu dai, wato rahotannin da ke fitowa yanzu sun ce 'yan bindigar sun nemi kuɗin fansa har na naira miliyan 200. To har yanzu muna cikin jihar Kaduna, inda gwamnatin jihar ta sanar da mutuwar tsohon mataimakin gwamna Barnabas Yusuf Bala, wanda aka fi sani da Bantex. A cikin wata sanarwa da ya fitar, gwamna Malam Nasiru El Rufa'i ya nuna kaduwarsa dangane da jin labarin rasuwar tsohon mataimakin nasa, wanda ya riƙe mukamin a tsakanin watan Mayun shekarar 2015 zuwa Mayun shekarar 2019. Ya ce Bantex mutum ne mai basira, tare muka ɗauki ragamar samar da shugabanci na gari a jihar Kaduna a shekarar 2015. Baya ga mukamin mataimakin gwamna, Bantex ya riƙe mukamai da dama, ciki kuwa har da zama wakili a taron sauya fasalin kundin tsarin mulkin Najeriya a shekarar 1994, shugaban karamar hukumar Kaura, sannan ya taɓa wakiltar mazaɓar Kaura a majalisar wakilai ta tarayya, a cewar sanarwar. Gwamna El-Rufa'i ya ce za mu yi matuƙar kewar basirarsa da irin himmarsa wajen yi wa jihar Kaduna hidima da kuma sauƙin kansa da kasancewarsa mutum mai barkwanci. Yanzu kuma sai makwabciya jihar Katsina, inda gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya sha alwashin ɗaukar nauyin karatu tare da tallafawa haziƙan matasan jihar har bayan wa'adin mulkinsa domin su zama abin alfahari ga al'ummar jihar da ma duniya baki ɗaya. Gwamnan ya sanar da haka ne a yayin wata ziyarar ganawa da matasan da suka nuna ƙwazo a gasar farautar haziƙai mai lakanin Talent Hunt Challenge Competition a turance a ɓangaren ƙirƙira, wacce aka kammala a watan Janairun da ya gabata. Haka zalika, gwamnan ya gane wa idanunsa wasu daga cikin ababen da matasan suka kera da suka hada da jiragen sama da motoci da babura da kekuna masu kafa uku da gidaje da makarantu da makamantansu. Da yake shawartar matasan akan ƙara azama wajen zurfafa iliminsu tare da kasancewa masu ɗaukar aiki ba waɗanda ake ɗauka aiki ba, gwamna Masari ya bayyana cewa akwai ɗimbin damammaki ga matasan wannan zamani.
Shi yasa na ce yau zan zo wannan ofis domin in ga wa'ansu daga cikin kayayyakin da su matasan nan suka kawo. Sannan kuma in sadu da su waɗanda suka yi wannan ƙirƙire-ƙirƙire da zanunnuka don mu ɗan tattauna da su. To kamar yadda kuka gani, yadda na gani, akwai really dama muhimmiya ga wa'annan yara na su ƙara zurfin iliminsu kuma su zama masu ɗauka aiki ba wanda ake ɗauka aiki ba. Wa'anda suka bayyana mana ɗan koke-kokensu na batun maganan halin yanayin da ba za su isa ci gaba ba saboda ko su marayu ne ko kuma halayen da iyayensu ke ciki, suna jin ba su da ƙarfin da za su iya supporting nasu. To duka wanda ke da matsala ta makaranta za mu taimaka mashi. Kuma wannan taimakon da zan yi, ina fata ya wuce har lokacin da nake gwamnan jihar Katsina, don ci gaba da taimakon su yara hazaƙai wanda za su zama wani babban al'amari ga al'ummar duniya da musamman kuma mutanen jihar Katsina. Haka kuma wa'anda cikinsu dama sana'ar su ce, za mu kalli yadda za mu taimakawa sana'ar tasu ya kasance sana'ar ta kasance ta riƙe su har ta riƙe wa'anda Allah ya ɗora musu nauyin wato su kula da su, wato kamar iyalansu da iyayensu.
Da kuma harka ta zumunci. Sannan wa'anda kuma muka ga za mu iya haɗa su da wa'ansu wurare wajen Katsina, wanda haɗawar ɗin zai ba su damar ƙara koyon sana'ar da kuma yadda sana'a za ta riƙe su, shi ma za mu yi insha Allah.
Hukumomin Najeriya sun ce akalla mutane 350 ne suka mutu sakamakon haɗuran kwale-kwale da aka samu a cikin ƙasar nan a shekarar 2020, abin da ke nuni da yadda ake samun ƙaruwar haɗura a sufurin jiragen ruwa a ƙasar nan. Shugaban majalisar gudanarwar hukumar HYPPADEC da ke kula da yankunan da ke samar da wutar lantarki, Joseph Ityav, shi ne ya bayyana hakan a Borgu cikin jihar Niger. Ityav, wanda ya ziyarci Malale da ke ƙaramar hukumar Borgun domin ƙaddamar da shirin sare itatuwa da kuma sharar da ta mamaye kogunan Kainji da Shiroro, ya danganta haɗuran da rashin ingancin kwale-kwalen da ake amfani da su da ɗibar mutanen da suka wuce kima da kuma rashin amfani da rigar da ke hana nutsewa a ruwa, sai kuma itatuwa da ke tare hanyar da kwale-kwalen ke bi. Shugaban majalisar ya ce sare itatuwa da kuma kwashe sharar da ke tare hanyoyin da kwale-kwale ke bi zai taimaka wajen rage wahalar da mutane da ke zama a kusa da bakin ruwa ke fuskanta. Daraktan hukumar ta HYPPADEC, Abubakar Yalwa, ya ce za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen shawo kan matsalolin da ke haifar da haɗura a kogunan na Kainji da Shiroro. A ranar 27 ga watan Mayu ne kwale-kwalen da ke ɗauke da mutane 160 ya kife a Wara da ke cikin jihar Niger, inda aka tsamo gawawwaki 97, sauran mutanen kuma suka ɓata. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya buƙaci mazauna birnin da su kwantar da hankulansu da kuma mutunta dokokin da aka kafa domin yaƙi da annobar corona, a yayin da jihar ta faɗa cikin zagaye na uku na annobar. Sanwo-Olu ya ce zai ɗauki duk matakan da suka dace domin daƙile yaɗuwarta, a yayin da ya yi barazanar ɗaure baƙin da suka shiga jihar ta jiragen sama waɗanda suka ƙi ba da lambobin wayarsu domin sanin inda za a iya neman su. A jawabin da ya yi wa jama'ar jihar, gwamnan ya ce ya zama wajibi ya yi wa al'umma bayanin halin da ake ciki da kuma matakan da suke ɗauka a hukumance domin kare lafiyarsu. Sanwo-Olu ya ce duk da dabarun da suka samar da daƙile yaduwar cutar a cikin watanni ukun da suka gabata, abin takaici bayan al'amura sun fara komawa daidai yadda mutane suka fara gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum, yanzu haka jihar ta samu kanta a yanayin dawowar cutar a karo na uku. Gwamnan ya kuma buƙaci al'ummar jihar da su mutunta dokokin da aka tanada, inda yake cewa Najeriya baki ɗayanta na buƙatar ganin Legas ta daƙile yaduwar cutar domin zaman lafiyarta. To dangane da wannan batu na corona, ƙarin mutane 12 ne suka kamu da cutar ta corona a Najeriya a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, a cewar hukumar NCDC mai yaƙi da yaduwar cututtuka a Najeriya. Sabbin mutanen da suka kamu da cutar sun fito ne daga jihohi uku da suka hada da Akwa Ibom mai mutum shida da kuma Ogun da aka samu mutane huɗu, sai Rivers mai mutum biyu. NCDC ta ce ba a samu ko mutum guda ɗauke da cutar ba a wannan karan a babban birnin tarayya Abuja da jihohin Ekiti da Imo da Kaduna da Kano da Nasarawa da Oyo da Plateau da Sokoto. A halin da ake ciki, adadin mutanen da cutar ta kashe ya kai mutum 2,124 a faɗin tarayyar Najeriya. Adadin waɗanda suka kamu da cutar corona tun bayan ɓarkewarta a ƙasar nan zuwa wannan lokaci ya kai mutum 168,552, sai dai an sallami mutane 164,439. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda ministan harkokin wajen Najeriya Mr. Geoffrey Onyeama ya koka game da yadda ƙasashen duniya ke nuna kyama ga kayayyakin da Najeriya ke fitarwa. Onyeama ya bayyana hakan ne a yayin ganawarsa da shugaban hukumar bunƙasa fitar da kayayyaki ta Najeriya, Mr. Olusegun Awolowo, a Abuja a Asabar ɗin da ta gabata. A cewar ministan, ingancin kayayyakin da Najeriya ke fitarwa ƙetare, musamman ma amfanin gona, baya kaiwa mizanin da galibin ƙasashen duniya ke sanyawa. Ya ci gaba da cewar ma'aikatarsa na da idanu a fiye da ƙasashen duniya 100, don haka kamata ya yi a ci gajiyar wannan dama a harkar bunƙasa cinikayya da safarar kayayyaki. Nan kuma ƙasashen Senegal da Amurka da ƙungiyar ƙasashen Turai da kuma wasu gwamnatocin Turai tare da kamfanonin duniya sun sanya hannu akan wata yarjejeniyar samar da kamfanin sarrafa magunguna a birnin Dakar. Wannan mataki dai ya biyo bayan ƙarancin maganin rigakafin annobar corona da ta addabi duniya, wacce yanzu haka ta sake dawowa a karo na uku, inda take barazana ga ƙasashen da ke nahiyar saboda rashin kamfanin sarrafa maganin a nahiyar Afirka. Sanarwar da Senegal tare da ƙungiyar Tarayyar Turai suka rattaba hannu ta ce kaso 99 cikin 100 na magungunan rigakafin da ake amfani da su a Afirka ana shigo da su ne daga ƙasashen Turai, daga ƙasashen duniya. Sanarwar ta ce wannan yarjejeniya za ta ba da damar samar da kuɗaɗen da za a kafa kamfanin a cibiyar Pasteur da ke birnin Dakar domin rage dogaro ga ƙasashen duniya wajen samun maganin rigakafin. Ministan tattalin arzikin Senegal, Amadou Hott, ya ce samar da cibiyar sarrafa magungunan zai buɗe wata ƙofar samar da magunguna a cikin Afirka ba tare da an tafi ƙasashen ƙetare ba domin neman su. To daga ƙetare kuma, kimanin 'yan bindiga 40 ne sojojin Nijar suka kashe a Lahadin nan a yankin arewacin ƙasar bayan wata taho-gama da suka yi da juna. Ma'aikatar harkokin tsaro ta ƙasar ta ce a cikin wani mummunan hari da aka kai akan ababen hawa a ƙauyen Chamo Bango, wanda ya yi iyaka da Mali da Burkina Faso. An kuma ruwaito cewa an kashe sojoji huɗu da fararen hula biyar a yayin harin. An kuma ruwaito cewa sojojin sun ƙwace makamai da motocin da aka kai harin da su. Tillaberi na fama da dokar ta ɓaci tun shekarar 2017. Hukumomi sun bayar da sanarwar an rufe wasu kasuwanni saboda zargin ana shigarwa da ɓata gari makamai ta cikinsu. An kuma hana hawan babura a wannan yanki. Dubban jama'a ne suka yi tattaki a biranen Cuba domin nuna adawa da gwamnatin kwaminisanci a wani gangami mafi girma da aka taɓa yi a tsibirin tun cikin kusan shekaru 30. Mutane a Havana da Santiago da wasu wurare na neman 'yanci da dimokuraɗiyya da neman gwamnati ta hanzarta shirin allurar rigakafin corona. Shugaban Cuba ya bayyana zanga-zangar a matsayin takala domin tada zaune tsaye a ƙasar. Tattalin arzikin Cuba ya fuskanci koma baya a shekarun baya-bayan nan sanadin tsauraran takunkuman da Amurka ta kakaba mata da kuma tasirin annobar corona. To daga fagen wasanni kuma, kaftin ɗin Portugal da ke taka leda a Juventus, Cristiano Ronaldo ya lashe kyautar ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallaye a raga a gasar Euro 2020. Ɗan wasan ya lashe kyautar ne da ƙwallo biyar da ya zira a raga, ko da yake ba shi kaɗai ba ne ya ci ƙwallaye biyar, amma dai shi ne ya fara haɗa ƙwallayen. Ɗan wasan ƙasar Czech Republic Patrick Schick shi ma ya zira ƙwallaye biyar, sai kuma masu ƙwallaye hurhuɗu da suka hada da Karim Benzema da Emil Forsberg da Romelu Lukaku da kuma Harry Kane na Ingila da aka buga wasan ƙarshe da su. A gefe guda kuma, abokin hamayyarsa na Barcelona da Argentina Lionel Messi shi ma ya lashe irin wannan kyauta da ƙwallaye huɗu. Abin tambaya yanzu shine wane ne ake ganin zai iya lashe kyautar Ballon d'Or ta wannan shekara? Messi ko Ronaldo da suka kwashe sama da shekaru 10 suna ɗauka, ko kuma za a samu sabon wanda zai lashe kyautar? Magoya bayan ƙwallon ƙafa a sassan ƙasar Italiya na cike da murna da farin ciki bayan da tawagar ƙasar ta lashe gasar Euro 2020 a wasa mai zafi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila. Cikin mintuna 2 da fara wasa ne Ingila ta zira ƙwallo ɗaya a ragar Italiya, amma bayan an dawo daga hutun rabin lokaci Italiya ta farke, sai dai kuma an yi ƙarin lokaci inda a nan ma ba a fidda gwani ba, dalilin da aka je bugun daga kai sai mai tsaron raga.
Italiya ta lashe wasan da ci 3-2 bayan da Ingila ta ɓarar da ƙwallo uku a fenalti. Kociyan Ingila ke yabawa 'yan wasansa, yana mai cewa sun yi fiye da abin da wata tawagar 'yan wasa ta yi a shekaru 50 da suka gabata. Ya ce ya kamata 'yan wasan su yi alfahari da irin wasan da suka taka. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.